Al'amarin Maryam kashi na 10, ko kuma mu ce rayuwar Maryam, rubutawa Maman Kairat wato Rahama Muhammad. Duk sanda take buƙata ta yi kuka ki barta ta yi, shi yasa ɗazu na barta ta yi kukanta. Tashi ki je, Allah ya muku albarka, ya albarkace ki da ke da zuri'arki. Ta amsa da amin baba, Allah ya saka da alkhairi. A littafi da ya gabata wato Al'amarin Maryam kashi na 9 inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na 10 za mu ci gaba da labarin mu je zuwa. Umma kaɗai suka samu a tsakar gida tana yankan salak, ta tashi ta bi su har ɗaki tana cewa Maryam me ya same ki haka? Ban tsammaci ganin ki ba, jiya fa nake cewa babban ku ya kamata a je a duba ki, tunda aka kai ki babu wanda ya je, ku ji ƙarya fa. Sannan suka yi shiru, ta gama surutunta daga ɗakin su gurin anti ta nufa ta kai mata kanun labarai. Tun kafin ta gama faɗa mata ta yi ɗakin mama. Tana zuwa ta ce Maryam, yanzu cikin ne yasa kika taho gida? Kika tarkato kika zo gida? Yara ƙannen bayan ki na gidan miji a zaune, idan ma cikin ne ai sai dai mu gansu da shi ya girma. Ko da yake da alama cikin na wahalar da ke duba da yadda kika ƙare. Yo uwarki ce har yanzu bata daina abin mutanen da ba, wai ita kunya ba za ta je gidanku ba. Mu haka muke zuwa zarya gidan namu 'ya'yan, ita ma har ta gama haukanta ba su tanka mata ba. Mama ne ta tashi tana tunanin hali irin na matan wannan gidan, wai ita wai wata 5 ba a ga mutum ba, amma idan aka gan shi ko irin halin nuna murnan nan na yaushe gamo ba a yi. Mama ne ta sa ta damu da damuwar Mimi. Abinci mai kyau ta kawo mata na tuwon shinkafa, miyar kuka da yajin daddawa, ta iske ta har bedroom a kwance kan gado ta kai mata. Mimi na, tashi ki ci abinci. Ta girgiza kai alamar ba za ta ci ba. Mama ta hau gadon ta ɗaga ta ta zaunar da ita ta ce na san mutuwar aure Mimi, na san ciwon da yake cikin mutuwar aure ba kaɗan ba, musamman ma sake irin na wulaƙancin da aka miki, amma babu yadda zaki da hukuncin Allah, bare kuma ki damu kanki. Barin kanki da yunwa ba shine solution ba. Karɓan tuwon ta yi ta fara ci, mama ne ta kura mata ido tana kallon ta tana son gano cikin da aka ce Mimi na da shi. Ita dai bai mata daɗi ba, domin dai babu yadda za a yi ne ta ja da hukuncin Allah. A can kasuwa kuwa babba ini yayi yana zirga-zirga neman Badaru, tun yana zuwa da kansa har ya gaji ya fara aika yaransa. Amsar dai guda ɗaya ce, bai zo kasuwa yau ba. Kamar dai haɗin baki shi ma abban Badarun bai zo ba. Badaru ya ƙi zuwa kasuwa ne saboda ya san sai babba ya neme shi. Da ya koma gida ma bai nemi mama ba, duk da cewa ita ke da girki. Bare ta karɓi girki, ta karɓi girki da yamma, wadda hakan ke nuna laifin Mimi ya shafe ta. Ta fi son haka, ta sa ‘yarta a cikin ‘yarta a ɗaki ne, inda domin kuwa Fati da suke zaune a hannun nan da ‘yarta da jikanta, wato ‘yar Fati da suke wurinta, ta sa su a gaba suka yi komai cikin kwanciyar hankali. Sai dai yadda Mimi ta kwana jiya a haka ta kwana yau, inda ta rinƙa tashi a firgice. Duk farkawan da za ta yi za ta ga mama a zaune na kallonta. Farkawa na ƙarshe ne ta samu tana sallah. A yanzu ne ta tuno in masifa ta same ka ka ci gaba da addu'a. Don haka ta je ta ɗauro alwala ta fara sallah kamar motsatsiya. Duk sujjadan da ta yi takan ce Allah hukuncinka shine daidai, wannan hukuncinka ne, ban yi fushi ba ya Allah, Allah ka ƙara min juriya da haƙuri. Da safe babba ya yi wa gidan Alhaji Inuwa tsinke, inda yana bacci zuwan kiran babba ne ya iske shi, inda suka gaisa da babba yake karanta masa abin da Badaru ya yi wa Mimi, saboda abin da ya tayar masa da hankali, abinka da wadda ba a taɓa sakarwa yarinya ba. Wani irin kunya ne ya rufe Alhaji Inuwa, ya tashi ya shiga gida ya ce wa babba yana zuwa. Samun Umma ya a kicin ya labarta mata abin da ya gabanta ne ya yanke ya faɗi, ta zauna har ƙasa tana sallallame. Alhaji me abin yi yanzu? Badaru har yayi saki ba tare da sanin mu ba, a kirawo shi ya zo ya mai da ita tun kafin abin ya yi nisa. Babu musu ya ɗauko waya domin shi abin da yake shirin yi kenan. Da jin kiran Abba da sigar da ya masa magana ya san labarin saki ya riske su, saboda haka ko wanka bai tashi ya zo gidansu, ya gudurce da cewa to sai dai fa a yi duk wacce za a yi, ba zai mai da ita ba, ya gama zama da ita wallahi. Da ke Badaru da ke Bahaushe ya ce baya ba ta kaɗan. Bai daɗe da fita ba momi wato Adda Halima yayar mama da anti suka yi wa gidan tsinke, suka yi sa'a ya bar makulli a gun mai shagon ƙofar gidansa, nan suka kwashe duk kayan Mimi da sutura da komai da duk wani abu na furniture Suka yi wa kafinta waya ya zo suka ya sayi kayan suturanta kaɗai suka kwashe aka ba su kuɗi tun da dama sababbi ne sun samu kulawar Mimi. Bayan Badaru da ke kayansa da ke durowa, Momi ne ta sa akwati guda ta saka masa na kayan na cikin akwatunan Mimi. Kayan da ta yi amfani da su kamar su tukwane da sauransu da tea flask da kuma kuloli da jug da plate da duk wasu abubuwa ta raba wa makota. Kayan abinci wadda yake nan da tea da lemuka duk ta ce a bar masa tun da shi ne manyan waci, ba shi ya saya ba. Shinkafa kaɗai yake saya a gidan. Momi ta ce duk a bar masa, shi ne matsiyaci. Mu kan ba mu gaji tsiya ba, mun auna arziki tun da ya sakar mana yarinya, domin ni dama ga baki ɗaya bai kwanta mini a matsayin mijin Mimi ba. Makota ne suka zo aka ba su kaya suka dinga shigowa godiya suna yaba halayyar kirki irin ta Mimi da alhinin rabuwa da ita. Wasu har da kuka suna mata fatan kairi. Wadda ya sayi kayan yana gama fita da su suka fito. Hannun Fati ɗauke da system na laptop na Mimi da fosanta suka kulle gida suka ba wa mai shago makulli. Direban Momi ya loda kaya a mota, motar da ke katuwar Siyana ce ta kwashe kaya ta suka tafi. Badaru na zuwa bai shige gidansu ba saboda kar Umma ta takura masa akan ya maida Maryam. Direct room ɗin su Babba, a nan wurin abban sai je gaida su cike da ɗaure fuska don kar su ce lallai ya maida Mimi. Abban su cikin faɗa yake masa jawabin abin da Babba ya zo da shi. Bayan ya gama bashi umarnin ya maida Mimi ɗakinta, Badaru ne ya motsa ya ƙara ɗaure fuska ya ce, "Gaskiya Abba, ka yi haƙuri, na gaji da zama da ita. Yarinyar nan ba ta ganin girma na. Duk tsawon lokacin nan haƙuri nake da ita." Babba ya zo da nufin ciwo Badaru mutunci kan sakin da yawa Mimi. Saukowa ya jin ya ce ba zai mai da ita ba, cikin sanyin murya ya ce, "Haƙuri za ka yi, Badaru. Mata da ka gansu nan duk girmansu da shekarunsu haka suke. Duk wanda ka gan shi da matarsa sun daɗe to tabbas haƙuri suke da junansu, don haka ka yi haƙuri." Badaru ya ƙara ɗaure fuska ya nishanu ya yi burus da lallashin da Babba yake masa ya ce, "Tun da na auri Maryam ban isa na sa ta abu ta yi mini ko na hana ta ba. Kullum cikin yi min gorin ilimi take, wai ita ta fi ni ilimi. Yanzu kuma akan bautar ƙasa ne ta tada hankali sun kusa tafiya. Na ce ba za ta je ba ne lokacin yayi ta tada hankali tana da zagi na wai ban san darajar ilimi ba. Don haka na haƙura da ita, ta je ta auri wadda ya san darajar ilimi. Ni ko cewa ne kun ji maƙaryacin banza ko?" Nan ya ciro takarda daga aljihunsa ya miƙa wa Babba, "Ga takardanta na. Su yi gaggawan zuwa su kwashe kaya saboda zan sake gida na karɓi ragowar kuɗina." Babba ne ya bi shi da kallo har ya bar gurin cikin rashin kunyan da ya yi musu. Amma kuma bai ga laifinsa ba tun da ya zayyano abin da ta yi masa, dole zai fusata. Abban sai ya dubi Babba, "Ka ji abin da Maryam ta yi masa, bata kyauta ba. Sam ina mata kallon mai hankali. Zuwa yanzu mu yi haƙuri da batun komen kawai tun da ya fusata. Inda rabon zama a gaba za su sasanta. Kun ji tsabar rashin sanin ta kai ko?" Babba bai ce komai ba sai gyaɗa kai kawai da ya tashi ya fita. Badaru na shiga gida ya tarar da su ummansu a ƙofar room ɗin kuwa kai tsaye, idon ta cike da ƙwalla. Ga dukan alamu ta ji abin da ke wakana. Yana shiga ko ta cire hannu ta zabga masa mari wadda ya daidai da shigowar abbansa. Kallon shi ta ce, "Wallahi wallahi tallahi na san Maryam ba za ta taɓa aikata abin da ya faɗa ba. Ƙarya ne, sharri ya mata. Ai siffar macen da za ta yi haka daban take. Maryam kuwa ka yi wa haka Badaru, macen arziki, baka kyauta wa kanka ba. Ji nake kamar yar ciki na ka yi haka. Ina son Maryam kuma za ka yi nadamar abin da ka mata. Wallahi sai ka yi kuka da idonka, duniya sai ta ishe ka." Abba ne ya mata wani uban tsawa tare da cewar, "Kar ki wa ɗana baki akan wata yarinya Maryam ɗin banza. Ko shi kaɗai ya taɓa aure ne ya sake ita?" Ita ma magana ta yi cikin daka masa tsawa da fusata tare da cewar, "An yi masa tsawa kuma an masa bakin. Kafi ni sansa ne ko ba ni na durƙusa na haife shi ba?" Badaru sumsum ya fice ganin abin nasu zai zamo tashin hankali da faɗa, kuma abin da bai taɓa haɗa ta da mai gidanta ba. Lokacin da ya koma gida ya ga abin da ya faru, sai ya ga tulin kayansa da suka bar masa har da kyautan akwati. Jikinsa ya yi sanyi da ya tuno da Nafisansa kuma da soyayyarsu, sai ya samu ƙwarin gwiwa ba kaɗan ba. A gefen Baffa kuwa ya riga su Momi isa gida, inda ya iske su Mama a gida.
Bata fita aiki ba domin bata da ƙwarin gwiwar haka. Lokacin misalin 10:30 na safiya, yaran gida sun tafi makaranta, sai masu aiki da tsofaffi guda biyu wadda ke wanke-wanke da shara. Tsayuwa ya a tsakar gida ya kwala wa mama da Mimi kira, gabansu ne ya faɗi domin yanayin kiran da ya musu akwai abin da ke faruwa. Suka fito, Mimi ta tsugunna, mama ta tsaya daga gefe. Matan gida suka fito, ya kalli Mimi ya mata tsawa, ke kin yi wa kanki, daga gidan iyayen mijinki nake, na ji rashin mutuncin da kika yi masa har ya sake ki, kin cuce ni, kin ɓata min tarihin gidana, ba a taɓa bazaura a gidana ba sai a kanki. Ke ce za ki je har da zagin mijinki na aure akan za ki tafi hidimar ƙasa? Tarbiyyan da na miki kenan? To tun da kika ƙi zaman aure akan bautar ƙasa, ba za ki je bautar ƙasan ba idan aka fara tafiya. Kuma tun da kika dawo min gida a matsayin bazaura, ba za ki taɓa samun hutu ba. Kallon sashin da 'yan aiki suke tsaye ya ce, ko kuma na hutar da ku, zan ci gaba da biyan ku albashinku, ku bar mata aikin gidan, daga yau na mai da shi doka. Ke za ki yi shara, ke za ki yi wanke-wanke, kuma ke za ki yi girki. Ya wulla mata takardar sakinta a fuskanta ya ce, ga satifiket ɗinki nan na zaman gidanki, na zaman gida, ki tashi ki fara aikin ki tun yanzu. Ya kalli shashin da mama take ya ce, a duk san wanda ya saba doka na kan aikin da na sa ta ko Allah ya isa. Kowa ya watse, wasu na farin ciki, wasu akasin haka. Mimi ta je bakin famfo ta fara tarar ruwa domin wanke-wanke, idan ta babu ko alaman ƙwalla. Bai daɗe da fita daga gida ba, Fati suka shigo. Direba ne ya shigo da su da tulin akwatunan Mimi, sannan suka zauna ana gaisawa. Fati ta ce, mama ina Mimi ne, zan ba ta fosanta. Mama ta ce tana waje tana wanke-wanke. Momi da Fati suka haɗa baki tare da cewar wanke-wanke kuma. Fati ne ta ci gaba da cewa waye ya sa ta wanke-wanke, ina kuma masu aikin gidan nan da suke da yawan nan? Babba ne ya saka ta, yanzu ya zo ya faɗa. Ya je gidan yana ta faɗa daga gidan su Badaru ne, wai an bashi takardar sakinta, shine ya zo ɗora mata aikin gida baki ɗaya. Fati na jin haka ta ɗauki jakarta za ta fice. Momi ne ta ce mata, Fati ki zauna mu yi magana mana mu huta. Ta kalli Momi wadda idon ta cike da hawaye ta ce, me zan zauna na yi? Babba na shirin kashe min yar uwa, ita kuma mama tana nan tana zaune wai ba za ta yi magana ba. Tashi ta yi ta fice. Momi ma ta miƙe ta juya ta yi wa ‘yar uwanta wani mugun kallo wadda kanta ke sunkuye, ta miƙe ta ajiye mata kuɗin tare da cewar ga kuɗin kayan nan na ɗakin Mimi ne muka sayar, sai ki ajiye. Ta wuce ta fita. To fa ta yi nisa, ta furzar da iska da ke bakinta har ta fice, sannan ta dawo cikin ɓacin rai ta ce, lokaci yayi da zan kai Alhaji Buhari wurin Human Rights akan cutar da Maryam da yake yi, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. Mama ne ta zaro ido jin abin da Adda Halima ta faɗa. Cikin sanyin jiki ta ce, ki yi haƙuri Adda, ku ƙyale shi, ‘yarsa ce, yana da iko da ita. Wani uban tsawon da Momi ta daka mata ne wadda sai da ta razana tare da cewar ki min shiru shashashar banza, ki zauna ya kashe miki yarinya, ya kashe miki 'ya'ya da baƙin ciki da ke da su duka, shi ba shi da asaran komai. Ban san yaushe kika zamo shashasha ba Fadima, idan ba za ki tashi ki ƙwatar wa ‘ya'yanki ‘yanci ba, zan haɗa da ke da shi duka na haɗa ku da human right. Ta juya ta fice cikin fushi har inda Maryam take wanke-wanke ta je ta dafa bayanta. Dagowa ta yi ganin Momi ne ya sa ta murmushi ta ce, mamana ki yi haƙuri, lamarinki yana nan a cikin gidan nan sai haƙuri, lamarinki ya kusan zuwa ƙarshe, zan ƙwatar miki ‘yancinki. To Momi babu komai, ai wata rana ba zan yi ba, wata rana ko gani na sai ya gagara, sai dai a je kabari na ai mini addu'a. Haka ne mamana, Allah ya saka da alkhairi, ya miki albarka, ya albarkaci rayuwarki, kafin ki mutu za ki ji daɗin rayuwa. Farko kenan daga cikin littafin Al'amarin Maryam, Rayuwar Maryam, labari da rubutawa Rahama Muhammad Hajiya Maman Kairat. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. A gefe guda kuwa, a hankali aikin da babba ya ɗora mata ya fara zame mata jiki, ta fara sabawa da shi, duk da dai da farko tana wahala na aikin ɗin. Gidan babban gida ne wadda sharansa kaɗai aiki ne, ga kuma uban wanke-wanke, saboda ini ake ana fita da abinci daga gidan domin adadin mutanen da suke karɓan abinci a gidan suna da yawa. Dattijan da suke aiki a gidan masu wanke-wanke da shara, sau tari aikin idan yayi yawa Wai su ma aikin yawa yake musu. Sannan ga wanke-wanke da wanke toilet da tsakar gida. Batun girki kuwa dama abubuwan da ake yin sa da manya-manyan tukwane ne, ko kuma mai girki ita ke yin girki, sai dai masu aiki su taya ta da wanke-wanke. Wannan yanka wannan yanka wancan. Lokaci ɗaya Baffa ya ɗora wa Mimi wannan aiki. Ƙalubalen ku ne iyayen miji. Ta ya za iyaye maza ku je suna wulaƙanta yarinya ko kuma su rinka abin da ba shi ba don mijinta ya koro ta? Maimakon ku dubi yadda abin ya zo, ku karɓi ƙaddara, ku kwantar wa 'ya'yanku hankali, wai sai ku tsiro wani abubuwa daban na musguna musu da sunan hukunci na taƙi zaman aure. Wannan kuskure ne. A yi bincike a tabbatar da hakan tukunna. Ku ji tsoron Allah akan yin haka. Idan har ba a samu mai hangen nesa ba, to komai zai iya faruwa da haƙurin mutum da komai idan ya ƙare sai ka ga a ce mutum ya shiga duniya. Abin ya yi yawa. Haka rayuwarta ya ci gaba da tafiya. Da yake tana da ƙarfin zuciya, abubuwan suka zo mata da sauƙi. Takan tashi tun asuban fari ta fara shara, ta je ta yi komai. Bayan ta yi sallah, ta yi askar ɗinta, ta dawo ta ɗora abin breakfast, ta zauna ta yi wanke-wanke. 7:30 na safiya ta gama breakfast, ta raba wa 'yan makaranta, ta wanke banɗaki, ta je ta gaishe da Baffa, wadda idan ta je gaishe shi baya amsawa, sai dai cin mutunci da gorin zawarci da yake biyo baya. Kafin ta je gyara ɗakin mama, takan tarar mama ta gyara, ta wanke toilet a ƙoƙarin ta na rage wa Mimi aiki. In mama ta tafi aiki, takan ji gidan ya mata zafi, ba ta samun sukuni sai 11 ta yi, lokacin da take ɗora abinci rana, ko kuma idan Daddy ya dawo daga school ya zauna su yi ta shirme, ya yi mata shirmen yaran nan, ko kuma ta yi masa homework. Kankace menene, labarin mutuwar aurenta ya fita ya zaga dangi ta hanyar anti da Umma. Kar ma ta ji, har ma sai da ta ji labari, domin kuwa gida-gida take aikawa na batun mutuwar auren Mimi kamar mai rabon katin biki. Inda kuma ba za ta iya zuwa ba, tana buga waya ta faɗa. Har gara Umma takan ɓoye farin cikin ta kan mutuwar auren, amma ita anti a fili take nuna murnanta. A irin hakan labari ya riski Fauzi, ƙawar Mimi, wacce take maƙota na kusa da su. Da farko bata yadda ba, ganin hakan ne kuwa ganin Mimi ne yasa za ta je. Don haka ne ta je gidan da kanta, ta iske muguwar labari, domin kuwa ganinta da ta yi tana ta aiki ne ya tabbatar mata da ingancin magana. A ɗakin Mimi, ɗakinta na 'yan matanci suka kule. Fauzi ne riƙe da hannun Mimi, baki buɗe za ta yi magana, Fauzi ta tsaida ta. "Ba sai kin ce min komai ba ƙawata, na san halin da kike ciki da ƙaddaran da Allah ya ɗora mana mu kuma kenan. Allah ya sa mu ci jarabawa." Tana faɗan haka ta share hawayenta, Mimi ma ta share, ta ce, "Ki haƙuri Fauzi, baki ji daga bakina ba, gani na yi kyakkyawan labari ake sanarwa. Na gane Mimi, kuma ban yi fushi ba. Allah ya ba mu haƙurin juriya na halin da muke ciki." Mimi ta yi murmushi ta amsa da "Amin ƙawata." Daga wannan rana sai Fauzi ta shigo don ɗebe wa Mimi kewa idan ta dawo daga aiki, da ke tana aiki a wata private school. A duk sanda ta shigo, anti kan sa shewa ta ce, "A yiriri bazawara ƙawar bazawara, Allah dai ya sa a daɗe ana zawarcin asali." Babu wadda yake tanka mata, kuma gabaki ɗaya abin takaicin shine Babba ya san tana haka, bai taɓa hana ta ko ya tsawatar mata ba, wadda hakan ya sa ta ƙara ƙaimi wajen cin fiskan da take wa Mimi. Kwanukan da ake ɓatawa da gangan ake ɓata su wasu a gidan domin ƙara mata aiki. A duk sanda Fauzi ta shigo ta ga Mimi na aiki, takan cire mayafinta ta taya ta aiki. Bayan haka kuma anti kuwa kullum cikin gayyato mutane take domin su zo su ga Mimi. Takan yi musu jagora har ɗakin mama, cewar ta wai su zo su ga jatumar da ta yi wata 5 a gidan miji aure ya mutu. Ko kunyar idon mama ba ta ji. Abin sha'awa, daga mama ma har Mimi babu wadda ke tanka mata ko ya nuna damuwarsa kan abin da take yi, wadda hakan shi ke bakanta mata rai ƙwarai da gaske, domin ta fi so su tanka mata su ta samu abin yi. Abin da bata sani ba shine ko bai dame su ba, kamar ba mace ba, ko ba ta da 'ya'ya mata, ko ta yi alkawari da mijin 'ya'yan nata ba zai sake su ba ne, oho. Ɗaya matsalar ita ce muguwar rashin kunyar da Mimi ke fuskanta daga ƙananan yaran gidan 'yan matan, domin sau tari sukan bangaje ta su wuce, sai dai ta kau da kanta ta yi kamar bata gansu ba. Suna yi ne bisa umarnin iyayensu, wadda suke zaman shirin ta tanka su ci mata mutunci, domin ta sha ji Umma na cewa mutum ba zai kasa zama a gidan aure ba sannan ya dawo gida ya takura wa ƙananan 'ya'yanmu.
Duk mai imani idan ya ga Mimi sai ya tausaya mata. Ta ƙara tamutsewa, ta zamo tamkar wata menene. Babu rashin ci, babu rashin sha, amma duniya ta juya mata baya. A wannan lokaci ta gwammace zaman gidan Badaru akan wannan zaman gidan. Wai dama haka mutuwar aure take? Tambayar da take yawan yi wa kanta kenan. Ko kuma ina babu sauƙi sai gurin Ubangiji. Ta haƙiƙance da babu mai santa a yanzu sai mama da Fauzi da kuma uwa uba ya Fati. Fati ko tun daga ranar da suka ɗebo kayan nan bata ƙara zuwa gidan ba, domin sam ba ta son ganin Mimi cikin halin da babba ya saka ta. Mama ce ta lura da yanayin da Mimi take fama da shi na soshe-soshe. Ta tambaye ta, babu kwana-kwana ta faɗa wa mama infection ke damunta. Nan ta buga wa Fati waya ta ce gobe ta zo ta kai ta asibiti, ƙaiƙayin gaba na damunta, saboda ta san da zuwa asibiti. Ƙarfe 4 ta tashi ta fara aikinta, 7 ta gama komai ta zo ta ɗauke ta suka ɗauki hanya. Likitan mata ta gani, ba su wani kwane-kwane ba, suka je kawai ya musu bayani saboda Fati ya santa. Ba su bi layi ba, suka gama da wuri suka kawo result. Ya duba ya ce, ban ga ciki a jikin result ɗin nan ba, amma ta iya yiwuwa akwai shi. Matsalar magungunan da ta yi amfani da su ne suka toshe mata mahaifa, ya haifar mata da rashin period. Ya kalli Mimi ya ce, a nan gaba idan aka yi hakan da matsala, kina cusa abu a gabanki ne, gurin yana da rauni kuma yana da saurin karɓan ƙwayoyin cuta. Wannan dalilin cushe-cushen da take a gabanta ne yasa ƙwayoyin cutar nan suka kawo mata ƙaiƙayi mai tsanani a jikinta da gaba. Amma yanzu maganin da za ta yi amfani da shi da alluran nan yana da matuƙar kyau. In kika yi amfani da su yadda ya dace, duk ƙarfin ciwon sanyin zai rabu da ke, kuma suna da ƙarfi sosai. Za ki ci abinci sosai kafin ki sha magani. Ya rubuta musu a takarda ya ba wa Fati ya ce, wannan maganin kin san yadda ake amfani da shi. A duk sanda jinin al'ada ya zo, shaidar ta warke kenan, sai a siya a saka mata a ciki, a can ciki. Ki tabbatar da ya je ya shiga ciki ya taɓa mahaifa, tunda kin ce sistan ki ce, ke za ki yi mata a gida ba sai an je asibiti ba. Suna kan hanyar zuwa gida daga asibiti, Fati ta gallawa Mimi harara ta ce, har magani kike cusawa a jikinki don ki burge Badaru ko? Mutumin da bai san mutuncin ki ba. Maraicewa ta ce, wallahi ya Fati ban taɓa shan komai ko cusa wani abu a jikina ba. Kina ganin abubuwan da kuka yi mini ma kafin a kai ni, da kazan da kuke bani ko ɗanɗana ta ban yi ba. Kawai dai larura ce da Allah ya ɗora mini. Ni ban yi komai ba. Fati ne ta sauke numfashi da fushinta da jin abin da Mimi ta ce. Ta san tabbas haka ne, domin kazar ma ita ce ta cinye ta bayan Mimi ta ƙi ci. Don haka ta sauke ta ta ce, ko kuma Badaru ne ya ɗebo goga miki? Zuwan su gida ne ta yi wa Mimi allura ta sha magani, sannan ta ɗora mata ruwa. Domin kuwa a cewar ta Mimi ta dashe da yawa, jikinta na buƙatar ruwa da gaggawa. Kwanaki 8 da sakin Mimi, aka tashi da azumin watan Ramadan. Inda suka tashi, ta buƙaci Baba Saude da wata 'yar wurin Baffa wacce suke zaune suka zo daga can garinsu a Gombe. Duk azumi da kuma sallah sukan zo su karɓi kayan azumi ko kayan sallan da Baffa ke ba wa 'yan uwansa na can ta je ta raba musu. Baba Saude mutanen nan ne masu faɗan gaskiya, don haka take da baƙin jini gurin matan Baffa da Umma da Anti. Bayan haka kuma suna baƙin ciki da abin da take karɓa a gun Baffa ta kai wa 'yan uwansa na ƙauye. Mama dai babu ruwanta a cikin wannan sha'ani. Tsakaninta da Baba Saude kyakkyawar mu'amala ce, duk sanda ta zo takan tsinci mu'amala mai kyau. A duk sanda ta zo takan tsinci kwancen kayanta ko kuma na Mimi da na Daɗi ta bayar a kai ƙauye a raba, sannan kuma takan bata kuɗi a ƙara. Kusan alherin da take mata ne ya kawo ƙauna tsakani, don haka ne tafi sauran matan Baffa daraja a gun Baba Saude. Zuwan da ta yi tattarar da baƙin labari na mutuwar auren Mimi, ta jimanta ƙwarai, ta tausaya wa halin da ta ganta a ciki, ba sai an faɗa mata ba ta san zaman gidan baya mata daɗi. Ga uwarta mai haƙuri, ta san duk cin kashin da za a yi wa Mimi ba za ta yi magana ba. Ana haka anti ta fito tana kumfar baki cewa Mimi bata ɗora abinci da ruwan abinci da abin da za a sha ruwa da wuri ba. Baba Saude ta taɓa maganan da cewa, da ke yanzu ke ɗin cikakkiyar jahila ce, don yaya Buhari ya ɗora wa Maryam aiki sai ku sakar mata har da abincin azumi. Aikin azumi ya fi ƙarfin hannu ɗaya. Umma ne ta shigo maganan da cewa, ba mu muka sa ta ba.
Ubanta ne ya sa ta kuma dole ta yi, sannan ba mu muka ce ta je ta yi rashin mutunci a sake ta ba. Anti ne ta ƙara da cewa, ke ma dai Hajara ke kike ɓata bakinki, ai abin da uwa ta yi shi ya take maimaitawa. In baki manta ba, haka uwarta ta dinga yawan aure-aure kafin Allah ya haɗa ta da Aminu ta maƙale masa, daga baya aka dawo kan mijinmu. Waye ya sani ma ko garin yawon asiri ne akan koranmu abin ya koma kan ‘yarta. Ai Maryam gidan gadon aure-aure ta yi da mugun abu a wurin uwarta. Alhamdulillah, Allah ya riga ya mayar mata da mugun abin ta kanta, kuma insha Allahu mutuwar aure yanzu kika fara, da yardan Allah sai kin auri maza 10. Mimi na jin haka ta fashe da kuka mai cire. Mama ne ta fito daga ɗaki ta ja hannun Mimi. Baba Saude ta harzuka ta tofa wa antin yawo tare da cewa, to aniyar ki ta biki, ki tuna kina da 'ya'ya mata, fata na gari kuma lamiri, saboda haka ki kiyayi Allah, harshen ki zai jawo miki bala'in da yafi ƙarfin ki. Ba a yi wa Allah izgili. Anti ta ce ke mata ki aniyar ta biki. Baba Saude ta yi saurin cewa amin. Duk wanda kika ji an ce aniyarsa ta bi shi ya ji haushi, to bai da aniya mai kyau ne, kuma in dai ana gadon mugun abu, to lallai kuwa ke kin yi mugun gadon abu ma fiye da misali. Nan ta ci gaba da mita ita kaɗai a tsakar gida. Al'amuran gida dai haka suka dame su. Lallai yaya Buhari idan bai yi wa abin nan tufkar hanci ba, tabbas jahilci zai je kai ya watsa matarsa Jamila a wuta kuma ta watsa masa gida. Ta ja tsaki, banda abin sama menene na damuwa da mutuwar auren Maryam? Sama da 'ya'ya 10 suna gidan miji a zaune, domin Allah ya ɗora masa ƙaddara akan 'yarsa ƙwaya ɗaya na mutuwar aure sai ya kasa ɗauka, bare kuma in dai har mutuwan aure ya zo da matsala, to menene? Ai mutuwar aure ya zamo gama gari. Ai mu a can ƙauye ba a tsangwama wa mace don aurenta ya mutu in dai da gaskiyanta. Umma ne ta leƙo ta ga Baffa da Baba Saude, kar ki cewa ko kar ki kuma cewa komai, ‘yarsa ce. Shi duk nasa ‘ya'yan na gidan miji, ai ba ‘yarsa ba ce, suna gidan miji a zaune, ba su taɓa zawarci ba kuma ba su ga muna yi ba. Baba Saude ne ta katse ta da cewa, to sai ki je ki zuƙe jinin Maryam daga jikin Buhari, tunda shari'a ta bashi ya. Umma ta ce ai shi da kansa ya ce ba jininsa ba ce, shi jininsa ba su mutuwar aure, ta je can ta nemi inda ta yo gadon aure aure. Baba Saude bata ƙara cewa komai ba, ɗaga murya ta yi yadda Mimi za ta jiyo ta, ta ce ke Maryamu, ki shiru kin ji ko? Allah na tare da ke, shi ya ɗora miki kuma shi zai baki mafita. Wannan kenan. A haka dai aka fara azumi wadda ya ƙara ramar da ita, ramanta ya ƙazanta, sam abincin baya ciwuwa a gurinta. Ta dage da addu'a ne da neman sauƙi gurin Ubangiji da duk wani masoyinta na taya ta. In an sha ruwa, Mimi na zuwa gidan su Fauzi su tafi masallaci domin yin sallan tarawihi, domin gidansu ko gurin su Fauzi ya fi kusa da masallaci. Sautari a masallacin ma ba ta iya yin wani abu, wasu magulmatan zunɗenta kawai suke yi da kuskus ɗin na mutuwan aurenta. Al'adar gidan Babba, duk 10 ga watan Ramadan ‘ya'yansa kaf maza da mata, masu aure da marasa aure, har waɗanda suke wani gari sukan haɗu a sha ruwa a gida saboda sada zumunci. Kuma uku ga kowace sallah, babba da ƙarama, suna taruwa a gida a ci abinci, a sada zumunci, a yi hotuna. To wannan karon ma haka aka yi, ba a yi shan ruwan 10 ga azumi ba kamar yadda aka saba, saboda ya jefar bai zo daga Kaduna ba inda yake aiki. Sai da azumi ya 15 sannan ya zo. A ranar aka fara shirin shan ruwa. Yawanci duk 'ya'yan gidan mata da maza sun zo, tun azahar aka fara abubuwan shan ruwa. To yau ɗin ma hakan sai ta kasance, waɗanda ke farin ciki da mutuwar auren Mimi da wuri suka zo domin su ga dahir, yayin da suka ɗunguma suna ta shewa da habaici. Masu hankali daga cikinsu kuwa abin bai musu daɗi ba, saboda haka Anti Adawiya ne ta jagorance su suka je ɗakin mama suka jajanta mata mutuwar aure, suka yi mata nasiha mai taushi tare da bata haƙuri kan abin da ‘'yan uwansu ke mata. Mama ta ji daɗin wannan karamci da suka mata, ta musu godiya kamar sun bata wani abu. A zahar kowa ya hallara, in ka cire ya fati da bata zo ba. Duk suka bace a tsakar gida suna aiki, masu gyaran kaji na yi abubuwa dai daga kama zoɓo ne waye ne. Bebi ta yi sallama ta shigo jiki a sanye da uniform da alama daga school take. Bebi ita ce ya ta tara a ɗakin anti, shekarunta ba zai wuce 15 ba. Tana aji ɗaya a babban sakandare, wato senior school kenan.
Tana shigowa almajiri ya biyo ta, ana kiran wacce ta shigo yanzu, in ji almajirin. Bebi ta murguɗo baki cikin tsabar rashin kunya da fitsara na tashin balaga ta ce, na tsani na ce, tun daga makaranta yake bi na mayan banza. Anti ta yi saurin fitowa daga kicin ta ce, zai ka ce yarinyar ba ta tsayuwa da samari. Yaron ya fita don faɗan abin da aka aike shi. Anti ta riƙe haɓa cike da sigar al'ajabi ta ce, waɗannan yara da farin jini suke, babu dama su fita sai an biyo su. Wallahi bari babba ya dawo za mu yi magana. Gara kawai tana kandi a aurar da ita, in ya so jami'ar ta yi a ɗakin mijinta. Ai na ɗauki darasi na barin yarinya su daɗe a gabanka, ƙarshe kwante suke yi. Tana kandi zan aurar da ita, kun ji fa. Kamar auren a hannunta yake. Mu dai kam dai mun san miji dai daga wurin Allah yake. To shikenan, mu je littafi na gaba. Na bar ku lafiya.